An lura? Abin da ake wa al'umma a Najeriya yanzu ya fi kusa da sata, ya wuce tax, ya fi kusa da sata, ya fi kusa da fashi da muƙami da rana tsaka. Ba mai iya mana maganin wannan masifa sai dai Allah. Duk wanda yake hulɗa da banki na harkar kuɗi, to zai gaya maka irin halin masifa da al'umma ainihin take a ciki. A wanda suke baya su rufe mana ƙofar can, ya kamata a ci an rufe, hayaniyar ta yawa. Muna roƙon Allah ya ƙwace mu daga wannan masifar. Sannan kamar yadda za mu iya ganin salo ya canja, a da kana iya fitowa ka faɗi cewa ba daidai ake yi ba, a yanzu abin yana nema ya gagara. Muna ganin ɗaya daga cikin 'yan uwa, wani bawan Allah da ake ce masa Professor Usman Yusuf, Professor Usman Yusuf, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda ke faɗan halin da al'umma suke ciki, musamman a arewa, da yunwa da ake fama da ita, da wahala da ake fama da ita, da wato badakala da ake ciki. Wannan Professor Usman Yusuf yana cikin waɗanda suke magana a madadin al'umma domin a samu gyara. ‘Yan satuttuka da suka wuce aka kama shi aka garkame, belinsa ma aka ƙi badawa, da magana cewa wai ya kashe naira miliyan 90 ba bisa ƙa'ida ba, alhali ga waɗanda suka saci tiriliyoyi da biliyoyin kuɗi suna yawonsu, mai biliyan 100, mai biliyan 80, mai biliyan kaza, duk an ba da belin suna yawo. Ko yau ma abin ba daɗi, ina bibiyan labaran. Bawan Allah nan an sake zuwa da shi kotu, an yi dai abubuwan da aka yi, an ƙara hana belinsa, an maida shi an kulle. Ko abin da muke so hukuma su kalla ko waɗanda suke mulki, na farko dai Allah yana kallon ku. Na biyu, ku sani al'umma suna kallon ku. Abu na uku, duniya tana kallon ku. Bai yiwuwa masu sata biliyoyi su kwana a gidansu. Wani mutumin da kuma ba ku ce sata ya yi ba, cewa kuka ya kashe ba bisa ka'ida ba, amma a ce belinsa a hana, a kama shi a garkame a Kuje. To muna dai kallon ku, ƙila ka iya cewa mulkin farin kaya ne, amma ya fi kama da mulkin soja. Wannan matsala ce ga ƙasa kuma ba alkhairi ba ne. Da fatan za a gyara wannan kurakurai. Daga cikin abubuwan da suke ɗan damunmu, akwai matasa da suke ƙoƙarin gwagwarmaya na nemo haƙƙi. Wasu matasan lauyoyi ne, lauyoyi masu gwagwarmaya don neman haƙƙin al'umma, wasu kuma 'yan jarida ne. To waɗannan matasa da suke gwagwarmaya, mu muna goya musu baya ko muna musu fata alkhairi. Sai dai abinda inda matsala take shine, wato wasu na amfani da matasa 'yan gwagwarmaya don cin mutuncin malamai. Wannan kuma abu ne da ba za mu yarda da shi ba. A ce wani matashi ɗan gwagwarmaya ya rasa waɗanda zai ci mutunci sai malamanmu na sunna, wannan abin ba za mu yarda da shi ba. Idan kana so in mutunta ka yadda nake ganin mutuncin ubanka, ka ga mutuncin ubana. Mu malaman nan iyayenmu ne. Yawwa, ba gwagwarmaya kake ba, ko me kake yi a ƙasa, to fa muna kallon ka, kuma ka sani yadda kake da al'umma, mu ma haka muke da al'umma. Mu ba za mu yarda da zagin malamanmu na sunna ba, ba za mu yarda da cin mutuncin malaman sunna ba. Za ku iya gani lokacin da tafiyar matasa ta fito, na ce ina ciki, kuma ina ciki, kuma da ni ake tafiya. Daga cikin ƙa'idoji da na basu, cewa duk abin da ya shafi malamai da mutuncinsu, mu a yi magana da mu, mu za mu yi magana da malamai. Amma bai yiwa wani yaro tsallako da sunan gwagwarmaya ya ci mutuncin malamai, mu mu ƙyale shi. To sai a wayi gari gwagwarmayar mu rusa ta gaba ɗaya, a fasa, kowa ya rasa. In dai akan malamanmu ne, ba za mu yadda da wannan. Ana ganewa? Idan kana maganan kurakuran malamai, sun kai uwayenku 'yan siyasa? In kana maganan kurakuran malaman addini, sun kai uwayenku 'yan siyasa? Waɗanda wa hal afsada dina illa muluku, ba wanda ya lalata addini kamar masu mulki, wa ahbaru su, da muyagun malamai, wa ruhbanahum, da 'yan bauta ba ilimi, 'yan biɗa. Don haka kowa muna kallon sa. Abinda muke cewa shine a iya yin gwagwarmaya, mun yadda da gwagwarmaya, amma ba cin mutunci. Wannan muna son a lura da shi.
Gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ainihin suke damun mu. Akwai matsalar da mun taɓa yin magana ta anan. Wani abu kana kallon sa ɗan ƙarami amma babba ne. Ba don muna so muke magana ba, muna yi ne a bisa lalura. Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece kuce tsakanin Najeriya da wa? Da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna. Domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncinmu ne, maƙwabtanmu ne, ‘yan uwanmu ne na jini, ‘yan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaƙa da gwamnati ko yana da alaƙa da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda na ga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya, wato wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ba ta ɗauke laifinsa dan tana mahaifiyarsa. Amma Bahaushe ce idan an bi ta ɓarawo sai na mai mabi sawu, shi ma a kalli abin. Ko a satin nan ko a kwanakin nan wannan Raran ya sake fito da waƙa na zagin shugaban Nijar. Yau idan wani ya kafa kyamara a Najeriya yana zagin shugaban Nijar, abin da yake cewa yadda yake wawan cikinmu, can ma fa akwai wawayen. Dole su zo su zagi shugabanninmu, dole su zagi ƙasanmu, domin yana zagin ƙasarsu, yana zagin mutanensu, yana musu fatan sharri. Mu ma dole haka za a yi mana. To wannan abun a matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraron shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi. Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mu wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru. Amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan Raran ya tsokano su. Jama'a muna ganewa? Kuma Annabi ya ce albadi'u azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husuma take tashi, da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu, mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba. Ba daidai bane. Mawaƙa, a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne. Ka yi roƙonka da neman abincinka ba tare da cin mutuncin wani ba. Yadda kake ganin girman Tinubu a wajenka, haka fa Abdurrahman Tchiani yake da girma wajen jama'arsa. Babu dalilin da zaka zage shi don kana neman wani abu na duniya. Wannan ba daidai bane, kuma ba mu tare da masu irin wannan tunanin. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan su ne abubuwan da suke damun mu, kuma mun faɗa abin da yake damun mu a babin nasiha don a bari. Yau tun da a duniya aka yi, mu ma a duniyan muke yi, saboda kowa a ji abin da yake a kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan ƴan uwa za su iya tunawa, muna kan wani babi wanda yake da matukan mahimmanci, shine at-tarbiyatul imaniyya, yadda ake bi a tarairayi imani, a kula da shi ta hanyar ba da labari akan yadda alƙiyama za ta kasance da kuma ahwalul ƙiyama ɗin. Za mu tashi kai tsaye akan hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce awwalu ma nazala min alqur'ani suratun fiha dhikrul jannati wan nar. Abinda ya fara sauka a cikin Alqur'ani farko farko, wato sura ce da ke ɗauke da ambaton aljanna da kuma ambaton wuta. Ummuna Aisha, matar manzon Allah, ta ce abin da Allah ya fara saukewa a Ƙur'ani, surar da ke ɗauke da labarin aljanna da daɗin aljanna da abin da za a samu idan an bauta wa Allah. Wannan ya sa mutane sai su kwaɗaitu wurin neman aljanna. Ana ganewa? Sannan kuma Allah Ta'ala sai ya ambato wani abu na wuta da azabar wuta da wahalar wuta saboda mutane su tsorata. Yanzu ga aljanna da daɗinta, ga wuta da azabarta. Bawa yana ƙoƙarin ya raba kansa da shiga wuta, ya yi ƙoƙarin yin aikin da zai shiga da shi aljanna. Wannan shine farkon abin da ya fara sauka. Abin da take nufi, surori kamar Suratul Muddathir, o ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, har dai zuwa ƙarshe. Wannan su ne surorin da suka fara sauka. Ita Suratul Muddathir ita ce thani nuzulan, sura ta biyu da ta sauka. Bayan an saukar wa Annabi da Ikra, ya koma gida, jikinsa yana raurawa, yana cewa matarsa: "Zammiluni, zammiluni, a rufe ni, a rufe ni, a lulluɓe ni." So daga bisani, bayan an lulluɓe shin, Allah ya ce baba.